Sorry Jamila, Asma'u masifa ce.
Garwashi.
Asma'u bala'i ce.
Garwashi.
Ita ta raba ni da ɗan uwana har ya mutu ya bar duniya yana gaba da ni, baya kula ni.
Yanzu na ga inda matsalar take. Yanzu mudan duniya Allah mini yi ba. Mista ka son ka ci amana ta mudan. Mista ka son ka shiga tsakanina da ɗiyata.
Garwashi.
Sabbe ni. Ɗiyata ta.
Wace ce sakatariyan Alhaji?
Ni ce.
Ke ce Jamila kenan?
Eh, ni ce.
Kin ki kwantar da hankalinki. Zuli akwai wani malami da na je na haɗa ta da shi.
Lafiya na ga ofisin HR a rufe?
Amma malam, lafiya ka zo ƙofar gidan mutane sai zabga mana kira kake? Bacci fa nake ko yanzu fa na tashi, me ya faru? Me ke tafa da kai?
No, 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 baby, ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ke yani dalla malama, neman ke nake da Allah. Mu je a ciro kuɗin nan da Allah.
Da Allah Gaddafi, ka ƙyale ni, ka ƙyale ni in yi wayan nan.
Wallahi ƙarya ne.
Gaddafi!
Kamar ya.
Kaga ka fita fa hankalin ka, shiga hankalinka da ni fa.
Ni Allah sai an ban hakina wallahi Allah. Abin da yake wuta ya daɗe bai ƙone ba.
An zo gurin baki da labarin Asma'u za ta auri wani hamshakin mai kuɗi?
Garwashi.
Aure.
Me?
Yana da zafi.
Me kike cewa? Mahaifina zai aure ranar Asabar kuma ban sani ba?
To wai ni abin da ma ike bani mamaki, wai shi wannan ɗin da zai aure ta, shi ɗin bai da iyali ne?
Caɓe jin. Lallai babanmu ya ɗibo ruwan dafa kanshi.
Garwashi. Yana da zafi.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.